Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Alfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa kashi na 13. Wacce Ni'imar Suleiman ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momi, farin cikin ki na tafi. Farin cikin ki na fi so, ke ma kin tafi Kano. Yaya kike so na yi? Ne ta zama gida ni ɗaya? Please Mommy, come back saboda ni. Uwa da ɗa sai Allah. Tausayin ɗan nata ya kama ta, hawaye ta ji suna shirin sauko mata. Sai kawai ta zama ta yi maza saboda kasancewar ta strong woman. Ba ta son damuwa ta yi ta tasiri a ranta. Idanunsa cike da hawaye domin ya rashin kulawarta, ya shiga jikinta yana sakin ajiyar zuciya. Tsayawa ta tana jan numfashi kafin ta rungume sa tana bubbuga bayansa. "Please Mommy, come back, ki dawo gida. Zan wa Abba na magana." Cikin natsuwa da juriya ta ce, "It is difficult, Habibi. Ka manta." Zara jikinsa ya yi ya ce, "Mommy, na manta? Na sanya idanu wani aure ki? Ko mene? So kike duniya ta fara lissafa min auren mahaifiyata? I cannot, Mommy, just watch and see." Yana faɗin haka ya fice da sauri, bayansa ta bi da kallo kafin ta shige bedroom ɗin, bathroom ɗin. Tana zuwa ta zara kayan jikinta ta sakarwa kanta ruwan sanyi. Yayi Himo gida ya nufa, yana zuwa ya shiga part ɗinsa tare da zame ragowar rigar jikinsa, ya nufi bathroom ya watsa ruwa. Kana ya sauya tirikwata, zama ya yi a saman kujerar da ke ƙayataccen falon nasa, ya shiga operating system ɗinsa yana shan lemun Power House Energy. Power House Energy. A hankali yake fesar da numfashi tare da lumshe idanunsa. Searching yake akan drug abuse, ya miƙar da dogayen ƙafarsa saman center table. Ya ma gama, yana gamawa ya shiga YouTube duba wani abu. Abin da ya ci karo da shi shine Love and Care. Samun kansa yayi da play ɗin bidiyon, mace ake fara haskawa sai kuma aka fara hasko namiji. Ware idanunsa ya yi domin wannan shine karo na farko a rayuwarsa da zai ga abin da ya danganci love. Namijin ya ga yana ya tashi, yana zuwa ya runguma mace yana shirin zare mata riga. Ya yi ya saurin rufe system ɗin yana zare ido yana ɗan juyawa. Wahalalliyar ajiyar zuciya ya sauke a fili kuma ya taɓa baki ya ce, "Iskancin banza." Sai kuma ya miƙe tsaye yana surutai a ransa ya ta yaya zai iya wannan abin da mace. Shi fa sam mantawa yake akwai irin wannan relationship ɗin tsakanin mace da namiji suke yi. Sai kuma ya ɗan tauna bakinsa ya ce, "Ibrahim Khalil da mata." Yana faɗin haka ya yi waje. A babban falon ya samu Ummi, tun daga nesa ya haɗa rai. Ganin Anti Mira, ita ma tana ganinsa ta haɗa nata ran. Ta shiga zara ido tana jiran ta ji me da me zai ce. Hanyar dining area ya yi, yana zuwa ya miƙe ya haɗa yana zuwa Ummi ta miƙe ta haɗa masa simple white rice da vegetable soup sauce wacce ta ji busasshen kifi, sai kuma salad da na cabbage da tumatir wanda aka yanka masa manya manya babu onion domin yana warin baki ta ya ce warin baki take sawa ita albasa. Salad cream ya matsa tare da lemun tsami, ya sanya dogayen yatsunsa ya fara ci tare da bismillah. Da sanya abincin a bakinsa, lumshe idanu ya yi domin yana ƙaunar girkin Ummin sosai. Ba wani ci da yawa ba ya caccakala ya tashi bayan ya wanke hannunsa. Ba tare da an ɗauki wani dogon lokaci ba ya fito sanye da sweater mai tsage da sai zip a hannunsa. Ba tare da ya kalli Anti Mira ba, ya sa hannu ya ɗauki baby boy ɗinta ya saba a kafaɗa ya fara sauka downstairs. Ba ɓata fuska ta yi ta ce, "Haba Yaya Ruma, wai me yasa ya Himo ke min haka ne don Allah?" Dariya Ummi ta ce, "Ai ya min daidai, tun da ke baki da aiki sai barin gidanki ki zo na wasu. Ai sai ki miƙe, ga daidai da kenan." Tashi ta yi tana haɗa fuska ta ce, "Wallahi sai na haɗa su da Baffa." A mota ta same Salil Khalil yana ta kuka, shi kuma sai kallonsa yake ya rasa me zai masa. Tana zuwa ta amshe sa ta ce, Wai kai guda nawa kake da zaka dinga ba wa mutum umarni kamar wani ubana ko yayana? Kada ka manta kamar uwa nake a gare ka." Key ma motar ya nufi waje, sai da suka yi nisa ya ce, "Ni fa namiji ne ni.
Dariya ta yi ta ce, "Ƙwarai na ga alama, shi yasa kake tsoron mace ko?" Taɓa baki ya yana karya kwana ya ce, "Goodness, mace dai." Ta ce, "Ƙwarai, ai idan ba kai wasa ba a family za mu fara tallanka." Limshe idanunsa ya yi ba tare da ya ce komai ba domin ta fara isarsa, domin magana a cikinta kamar me. Ta ɗaura da faɗin, "Gashi dai yayi Umar ya ce soon zai yi aure, duk da ban san wacce zai aura ba, amma kai ka tsaya iya yi, wannan sai na koya maka soyayya." Murmushi kawai yayi yana danna horn a sanyaye. Buɗe motar ta yi ta fita tana faɗin, "Ƙaton kawai, wannan budurwar ma ai tsoron ka za ta yi." Girgiza kai kawai yayi a ransa yake faɗin, "Duk shirmanki yarki ta kwashe shi." Sai a lokacin ma ya tuna da abin da ta yi masa, siririn tsaki ya ja, da gudu yake jan motar yana hanya. Arman ya kira sa, ya yi picking ya yi tare da Bluetooth da ke kunnensa. Daga can ɓangaren Aryam ya ce, "Friend, kana ina ne?" Shiru Yahimo ya kafin ya ce, "Bana gida." "What?" Cikin damuwa ya ce, "Please ka raka ni wajen abba na, na ba shi haƙuri a madadin Momi, ba zan jure ganin su a haka ba. Idan ba ta koma ba kenan wani za ta aura, shi kenan a fara lissafa mata aure." Shiru Yahimo yana sauraron Aryam kafin ya ce, "To, all the best." Da sauri Aryam ya ce, "Ba za ka ba?" Kai tsaye Yahimo ya ce, "What? That is what I mean. Za ka zubar mata da daraja ne?" Yana faɗin haka ya kashe kiran. Washe gari Yahimo bai samu wani cikakken lokaci ba yana ta shirye-shiryen tafiyarsa. Sai yamma ya dawo gida, ya yi wanka, ya sanya blue ɗin armless da facing cap, ta yi masa kyau sosai, ta rufe masa idanu, sai jajayen leɓɓansa kawai ake gani. Yana fitowa ya haɗu da Ummi a firgice kallonta ya yi, ganin magana yake son yi mata ya sa ta ce, "Ibrahim Khalil, maza maza kai ma Amira inhaler ɗin nan, jikinta ya tashi." Kamar zai magana sai kuma ya fasa ya karɓa. Bai daɗe a hanya bai isa gidan. A compound ya ga motar yayi Umar, ɗauke kai yayi da ɗan sassarfa ya shiga ciki. Kai tsaye part ɗinta ya nufa, yana zuwa ya same ta kwance, da sauri ya ɗaga ta tare da sanya mata inhaler ta fara shaƙa. Cikin ikon Allah numfashinta ya fara daidaita. Ganin haka ya sa ya fita a falon, ya samu Umar yana dube-dube. Ya Umar ya ce, "Ka kawo mata tunda na shigo nake neman Moha. Because an ce a gida ta kwana, amma ban ganta ba." Juyawa Yahimo ya saboda jin ƙarar kiɗa na tashi, a hankali ya fara bin sautin kiɗan har ya isa gaban wani ƙaramin ɗaki. Yana tura kansa ya ganta sanye da ƙaramin skirt iya cinyoyinta, sai ƙaramar riga mara hannu, ga matasan ƙirjinta suna yawo. Ta saki gashin kanta har baya kamar dai 'yan Indiyawa, tana bin waƙar. Yadda take kanannaɗe jiki ya bashi mamaki, wato uwarta na can cikin halin mutuwa, ita kuma tana nan. Da sassarfa ya ƙaraso inda take, yana zuwa ya ɗauke ta da mari. Wata gigitacciyar ƙara ta fasa. Wata gigitacciyar ƙara ta fasa. Tana yin kansa za ta maƙale sa, ya yi baya da sauri ya ciro wayar kabet, ta ƙara fasa wata ƙara tana faɗin, "Dan manzon Allah Yahimo, ka yi haƙuri, ban sakewa." Ya Umar ya shigo da sauri, bai tsaya jiran komai bai sa hannu ya mayar da Moha bayansa, ya haɗa fuska yana kallon Yahimo. Cikin dakakkiyar murya Yahimo ya ce, "Matsa." Ya Umar ya ce, "Idan kuma na ƙi fa?" Wani cije baki Yahimo ya ce, "Ka daina ganin ka girme ni, ka girman, billahi lazi haɗa ka zan iya haɗawa da kai." Ya Umar ya haɗa hannu riga ya ce, "Okay, bismillah." Gadan-gadan Yahimo ya yo kansu, da sauri Moha ta ƙanƙame Ya Umar tana sakin kuka. Yana zuwa ya sa hannu da ƙarfi ya fisge Ya Umar, abinka da soja. Janyewa ɗaya ya wa Yaya Umar yana shirin faɗuwa. Yaya Umar ya dunƙule hannunsa ya sakar wa Yahimo duka a ƙirjinsa. Ko motsi Yahimo bai yi ba, sai wani guntun jini da ya fara fita ta hancinsa. Ganin haka ya sa Moha sakin ihu. Yahimo idanunsa kawai ya sauke akan Yaya Umar.
Kana ya kalli Moha, sai kuma ya juya da sauri tare da ficewa daga cikin gidan baki ɗaya. A hanya ya fakin, ya ɗauki ruwa ya wanke fuskarsa tas, kana ya ɗauki strawberry da ke gaban motarsa ya sanya a bakinsa. Kai tsaye gidan Uncle ya nufa. A falo ya samu Kausar da Uncle suna yin kallo. Kausar ta ce, "Su yayi mo manya, idanunka kenan?" Uncle ya ce, "Ko gaisuwa da na je ban gansa ba." Bai ce komai ba sai da suka gama magana, hannayensa sanye cikin aljihu ya ce, "Mommy fa?" Kausar ta ce, "Sai dai ka ce uwar taka ka zo gani. Tana can part ɗinta." Bai ce komai ba saboda zafin da ƙirjinsa yake masa. Ya nufi part ɗin da take, a hankali ya tura ƙofar bedroom ɗin. Tana tsaye gaban mirror tana busar da gashin kanta da hand dryer. Daga ita sai towel, ruwa na zuba a jikinta. Kallonta ya fara yi from head to toe kafin ya ɗauke idanunsa ya rufe ƙofar. Ƙarar rufe ƙofar ya sa ta juya, suka ido huɗu. Zara ido ta yi, sannan ta kalli kayan jikinta, shi ma jikin nata yake kallo. Ko a ƙafarsa bai damu da tsoron da ta ji ba. Ƙafa ya ɗaga da gudu ta hanyar bathroom, taku ɗaya, biyu, ya sa ƙafa ya falle ta ta baya. Za ta faɗi, ya saurin sanya hannayensa ta faɗa a ƙirjinsa. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.